Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Halisa, kashi na 60. Kin zata gidan sarauta gidan banza ne da zamu barki ki shiga kamar gantalalliya kai tsaye? Miliyan 2 sarki ya bada a bamu da Farida, amma haka nan na kashe kusan 200,000 a kanki. Ina nema miki taimako saboda Allah. Sannan ga gyaran jiki da za a yi miki, tunda ba wani lokaci mai tsayi aka saka na auren ba. Ina laifi na anan daga abin arziki? So yake mu kwashe ki mu koma Kano, Abdul din ya ji daɗin sungume ki mu shiga uku? Babu abincin da yaron nan Ahmad bai ajiye miki a gidan nan ba na jin daɗin rayuwa. Gashi da ɗan uwansa suna zuwa ganin ki. A wata fanka mai tsada ya siya miki saboda zafi da daddare. Yarinyar nan ke kaɗai yake sai ta fankar daidai inda yake kwanciya, mu kuma zafi ya kashe mu. To me yake so da ya wuce haka? Ai gwara tun yanzu ki fara sabawa da zaman Bauchi, tunda nan aure zai kawo ki. Kano da zan koma cikin gaggawa duk domin ke ne in je a san shirye-shiryen da za a yi na biki. Tun daga damin kuɗi har 800,000 a lalita ta. Ki fata tsoron Allah, Kalisa. Anti Farida dai ko kallon Kalisa ba ta yi ba, dan dama a ranta ta ce ba za ta sake kallon ta ba. Tunda kamar tunzura ta ake yin ana ƙara lallaɓa ta. Ita ai duk tunaninta tunda Abdul ya koya mata rayuwa ta ajiye duk wani shagwaba da iskanci a gefe ta canza hali. Ashe duk ba haka bane ba, waje ne bata samu ba. Kukan banza na nan har yanzu. A haka su je suka iso za su kai ne na da Anti Farida Park. Ba AJ kaɗai ba, hatta je sai da ya shock da Kalisa a ƙofar gidan. Dan tara musu jama'a unguwan ta da kuka da ruri a ƙofar shiga gidansa Anti Murja. Ita ba za a tafi a barta ba. Anti Murja na aikin lallashinta, ne ta dinga kaura kai tana ɗaura gyale a kai, tana rufe fuska tsabar kunya. Anti Farida dama tuni ta shiga mota don ba ta da lokacinta. Je da ya kasa cewa komai don bai san lamarinta ya kai haka ba. Can ya kalli Anti Farida ya ce, "Anti, ko dai kawai ta ɗauko kayanta ku tafi." Anti Farida ta ce, "Ai babu inda za ta je sai ta yi kwanakin da aka ce ta yi a gidan nan. Tunda gidan ƙanwar babanta ce." Gidi sai rage AJ bai yi dariya ba, a Faransa yana kallon Khalisat. Bakin ciki kamar ya kashe ne don Kalisa ta gama kunyata su gaban sarkai. Je ya buɗe driver seat ya sauka ya nufe ta. Tana ganin sa tafi wajen da sauri, alama ba ta ma son jin abin da zai ce mata. Kuma bata fasa rusa kukan da take yi ba. Ni na ta kalli AJ cikin sanyin murya ta ce, "Kaga mu yarinyar nan za ta kunyata ta tuna mu asiri a unguwar mutane ko? Gudun wancan yaron Abdul fa yasa na ce ta zauna a nan ko na sati 2 ne. Shine take mana wannan tijara haka. Kamar mun ajiye ta wajen yankan kai." AJ da yayi murmushi kawai ya buɗe mota ya sako ya koma driver seat ya zauna. Da su ne na ba sa wajen, tsabba abin da zai hana sakora ta da doro na gaban motar. Hidin na maje wani alama ya shigo su wuce. Ni ne ta ce, "Madalla, gware ya ƙyale ta da halinta ya shigo mu wuce, dan ba sauraron sa za ta yi ba." Da kiran ta Murja ta shiga cikin gida da Khalisat. Jiya dawo ya buɗe front seat ya shiga. Ni ne ta ce, "Mu ba mu san har yanzu ba ta daina wannan shagwaɓar ba wallahi. Ko kannanta ba sa wannan iskancin mu dai." Duk bayan sati 4 zuwa 6 ake shirya meeting a fadar da ke ɓangaren sarki, wanda kusan kowa na familin yake halatta wannan meeting ɗin. Barin ma wa'inda ke gari, har ma wa'insu da ba a gari suke ba, kuma suna da sararin zuwa. Tun daga jikoki, 'ya'ya, ƙanne, yayyu, cousins da sauransu. Akwai kuma meeting da ake yi bayan wata 3, amma ba na kowa da kowa ba. Duk meeting ɗin da za a yi mami bata taɓa halatta ba, ko ɗaya. Don ko tana gari ba ta zaman meeting ɗin. Rabanta da zama a yi meeting da ita zai fi shekara 10. Sai dai daga baya a gaya mata me aka yi a wajen meeting ɗin. Da aka yi mamakin ganin ta a wajen ranan. Shi kansa ce ya cika da mamakin ganin ta a wajen meeting ɗin. Sai da ta jira aka gama meeting lafiya, sannan daga ƙarshe ta ce tana da magana. Sarki na kallon ta ya bata damar magana. Anti ta gyara zama don duk tare suka shirya komai. Kai tsaye mami ta fara magana ta ce, "Ranka shi daɗe, duk da ni dai na san ban da matsayin da za a sanar min abin da aka zartar kan Jawad. Amma dai na samu labari har an kai kuɗin auren sa Kano. To ni duk wannan ba matsala ta bace. Dan yawanci duk abin da ya same su dama sai an zartar nake sani. To babban abin tambaya a nan shine, haka aka ji neman auren babu bincike ke na ranka shi daɗe?" Wata cousin sister ɗin mai martaba wadda duk ta girme matan da ke zaune a gun meeting ɗin cikin fushi ta ce, "Ki kula Fulani, da sarki fa yake magana. Ya kamata ki tausasa kalamanki ki kuma san abin da yake fitowa daga bakinki." Mami ta wani kalle ta daga sama har ƙasa. Shi dai mai martaba kallon mami kawai yake. AJ ya kalli je da ke kallon mamansa, shi ma cike da mamaki. Mami ta ci gaba da maganar ta babu yabo babu fallasa. Ta ce, "To idan ku haka aka ji neman auren yarinyar nan babu bincike, ya kamata a koma a yi bincike. Ka san wace ce kake ƙoƙarin haɗa ɗan ɗan uwanka aure da shi. Ni da ya zame min dole tunda ɗana ne shi ya saka ne binciken da zan yi. Ban ga inda aure zai kulla tsakanin Jawad da yarinyar nan ba. Don ko shi ɗin ba san aurenta bane ta ko ina." Bayan kusan minti 1 mai martaba ya ce, "Fulani, ba wanda yake da damar kalubalantar da hukuncin da na yanke a fadan nan. Duk abin da nazarta haka zai kasance insha Allah. Ba mai canza hakan hakke da kike mahaifiya Ahmad." Mami ta ce, Kana nufin ka zartar da hukuncin Jawad ya auri bazawara? Mara cikakken asali, sannan ƴan ƙananan mutane? Tsawa Hajiya Shafa'atu da ta fara yi wa Mami magana tun farko a falon, ta sake yi mata ta ce, "Kina cikin hayyacinki kuwa, Fulani? Shi mai martaban kike furta wa'annan kalaman? Menene wannan ya same ki?" Rai ɓaci Mami ta ce, "In dai akan Jawad ne, ba za a taɓa samu na a cikin hayyaci na ba. Yau inda uban Jawad yana da rai zai yarje ma Jawad auren bazawara mara asali? Bazawara fa. Anya an duba ma uban Jawad da ƙasa ta rufe mai ido kuwa? Yau dan babu shi a duniya sai a yi ma ɗansa haka?" Kowa da yake zaune a fadan kamar ruwa ya cinye shi saboda tsaban mamakin abin da Mami take yi, banda anti. Mami ta ci gaba kanta tsaye babu ko shakka ta ce, "In lamarin gaskiya ne, a aura ma Junaid da ko macen auren bashi da ita har yanzu mana. Sai Jawad da kowa ya san da maganarsa da Hadiya." Mai martaba ya ɗan yi murmushi. Abubuwa da yawa suka saka yake raga wa Mami. Zai ci gaba da raga mata saboda abubuwan nan. Ba zai taɓa ɗaukan mataki a kanta ba. Cikin nutsuwarsa ya ce, "Ai Junaid bai kawo min ita ya ce yana so ba, Fulani. Don haka shi Jawad ɗin da ya ganta ya ce yana so, shi ɗin da ya zai aure ta. Ko ki amince ko kar ki amince. Idan kuma da inda aka haramta auren bazawara a addinin mu, sai ki fahimtar da ni." Yana kaiwa nan ya miƙe, Hajiya Shafa'atu ta fara ba su haƙuri cikin girmamawa, tana jero masa kirari. Jiya kasa yadda da abubuwan da mamansa take faɗa, gaba ɗaya shi ma ya shiga ruɗani, duk jikinsa ya mutu. Mai martaba na barin fadar, AJ ya miƙe shi ma zai fita. Cikin fushi anti da mami suka haɗa baki wajen cewa, "Munafiki, mai mugun nufi. Duk kai ka haɗa wannan tuggun." Shi dai ko kallon inda suke bai yi ba, har ya fita. Mami ta ci gaba tana huci ta ce, "Sai dai in bai raina ne za a aura ma Jawad bazawara wallahi. Ai in an san wata ba a san wata ba." Tana kaiwa ne ita da anti suka fice daga fada. Kuma duk wannan abin da mami ta yi, ba ta yadda ko da wasa ta haɗa ido da je ba ko kuma ta kalli inda yake. Yi ma ta kamar bata san yana fadar ba. AJ ya buɗe ƙofar ɗakin je a hankali yana kallon sa. Zaune ya same sa akan kujera yana danna wayarsa. Ƙarasawa cikin ɗakin yayi ya zauna, still yana kallon sa. Shi dai je bai kalle sa ba, kawai danna wayarsa yake yi. Wani lokaci har mamakin ƙarfin hali irin nasa AJ yake yi. Ga duk da basar da duk wani situation da zai iya sa shi cikin barazana ta kowace hanya. Bayan kusan minti 1 AJ ya ce, "Ina ganin wannan ba wani abu ne da zai dame ka ba, bro. Na san dama kai ma ka tsammaci hakan. Tunda baka sanar da su wace ce yarinyar da kake son aure ba. Sannan baka gaya musu matsayinta ba. So abin da suka yi ba abin mamaki ba ne, kuma ba abin da zai dame ka ba ne. Ko mahaifinmu ya ɗan ji ba daɗi da farko da ya gano gaskiya. So sauran ma duk za su sadu da sakura daga ƙarshe. Kawai kai dai ka toshe kunnenka, tunda dai mai martaba yana goyon bayan ka." Shi dai je bai ce komai ba kuma bai ɗago kansa ba. Miƙewa AJ ya ce, "Abba ya ce ka je, yana jiran ka." Daga haka ya juya zai fita daga ɗakin. Sai kuma ya ƙarasa gaban mirror da ke ɗakin. Ya ɗau turaren sa biyu da je ya ajiye a wajen. Ta madubi ya ga je yana kallon sa. AJ ya buɗe turarukan yana shinshina kamshin su. Ya ce, "Wai ce ka sato min kyauta ta birthday?" Shi dai je bai ce masa komai ba. AJ ya ɗau wanda kamshin sa ya masa, ya bar masa ɗayan. Sannan ya fita daga ɗakin. Je na zaune a gaban mai martaba, idan sa ƙasa yana sauraron sa. Mai martaba ya ce, "Don haka kwantar da hankalinka, Ahmad. Ba mai hana ka auren yarinyar nan inda ina raye. Dan ba za mai da ni ƙaramin mutum ba. Fulani kuma ka ƙyale ni da ita. Na san yadda zan yi da ita. Ka je ka ci gaba da shirye-shiryenka, tunda ka ga ba lokaci mai tsawo aka tsayar ba. Dan na san ire-iren issue ɗin nan dama dole zai taso daga ɓangaren iyayenka mata. Ɗazu mun yi magana da Shafa'atu akan kayan da ake haɗawa na aure. So ita za ta haɗa na ita waccan yarinyar. Su kuma nan su haɗa na Hadiya. Ina ga zai fi." A hankali je ya ce, "Na gode Abba, Allah ya ƙara girma." Mai martaba ya ce, "Za ka iya tafiya, Ahmad." Miƙewa yi, mai martaba ya bisa da kallo har ya fita. Jiya yana fita daga falon mai martaba, babu daɗewa sai ga anti ta shigo falon. Ta aje masa fruit ɗin da ta kawo masa. Ta zauna ta yi masa sannu da hutawa, sai kuma ta yi shiru. Bayan wani ɗan lokaci cikin kwantar da murya ta ce, "Ranka ya daɗe. Dama wata 'yar shawara ko in ce suggestion nake son na ba da, idan ka bani dama." Sarki na kallon ta cikin nutsuwa ya ce, "Ina jin ki, Fulani." Ta gyara zama cikin nutsuwa ta fara magana ta ce, "Ranka ya daɗe, akan zaman meeting ɗin ɗazu ne da aka ƙare su babu daɗi a zukatan mu gaba ɗaya. San ban ji daɗin irin maganganun da Fulani Asiya ta yi maka akan ɗanta ba, a gaban kowa da kowa. Kuma ba yau ta sabe maka irin wannan ba. Amma ne ya yi min ciwo matuƙa. Tun safe har yanzu bani da sukuni. Ni kuma bana son biye ta mai ɓatacciya a gidan nan. Shine a nawa tunanin nake ganin dan dai a zauna lafiya a haƙura da batun auren ita bazawaran nan, tunda Hasiya ta nuna ba ta so. Yanzu zancen da nake maka, maganar nan duk ta zagaye masarautar nan. Kan ka ce mai kuma a cikin gari sai maganar nan ta fita. Kaga nan jama'a za su dinga ganin dan ba dan cikin ka ba ne shi ya saka ka amince da buƙatar sa na auren bazawara. Dan guje ma wannan zargin, ina ga zai fi kyau a ajiye batun auren yarinyar nan kawai.
Mi fesan ɗin Hadiya, ranka ya daɗe. Ba wannan karan ba ne na farko da mutane ke ganin kamar kana nuna bambanci tsakanin Jawad da Junaid. Ita ma Asiya kullum tunanin da aka yake. Tana ganin baka yi ma ɗanta adalci dan kawai ƙasa ta rufe ma ubansa ido. To ina amfanin wannan, ranka ya daɗe? Ana ɓata maka suna a gari. Tun asali bai kamata ka biyo Jawad da maganan nan ba. Duba da irin zaman da uwarsa ke yi da mu, da wasu abubuwa marasa amfani da ta ɗauka ta saka a ranta. Ta ƙi a zauna lafiya. Don haka ni a nawa ƙaramin tunanin ya kamata ka yi watsi da maganar bazawaran nan don a samu zaman lafiya a gidan nan. Ka kuma guje ma kanka zargin da jama'a za su fara yi maka. Har yanzu ko budurwar aure ma ba shi da ita. Kuma baka ce lalle sai yayi ba. Yanzu baka ma a ce Walid ya kawo maka bazawara mara asali ya ce zai aura ni. Za ka fara sauraron sa? Amma fa ni a ƙaramin tunanina nake magana, ranka ya daɗe. Tunda ban fika hangen nesa ba. Kuma ina fatan ban taɓa mun kare ba, Your Highness. Mai martaba da ke ta sauraron ta ya ɗan yi murmushi ya ce, "Kina zaune da ni shekara da shekaru, kin taɓa ganin maganganun mutane ya girgiza ni ko ya hana ni abin da ne niyya, Fulani?" An dai shiru ya ce, "Don haka a wannan ma ba wani abu da zai canja min ra'ayi. In dai har Ahmad ya yadda zai auri wannan yarinyar, ni ma na yadda. Kawai dai Hadiya ce za ta zama matarsa ta farko kafin ita yarinyar, wanda na riga na sanar da hakan tun farko. Walid kuma da kika ce in yau ya kawo min bazawara ya ce yana so, zan ba shi shawara ya haɗa da budurwa duk a aura masa. Hakan ma gata ne ai." Anta ta sauke wani ajiyar zuciya ganin babu nasara a plan ɗin nan ba. Shiru ta bata sake cewa komai ba. Hawa shekaru je bai yadda ya haɗu da mamansa ba. Saboda a can ƙasan zuciyarsa gaskiya ransa ya ɓaci sosai. Tun jiyan hayo bai dawo daidai daga shock ɗin da ya shiga ba. Wani abu ne da bai taɓa tsammani daga gare ta ba. Ko da ya dawo masallaci ko zuwa gaishe ta kamar yadda ya saba bai yi ba, ya koma ɓangaren sa ya kulle. Bai san ita ma ana idar da sallah asuba ta bin masarautar da jakar kayanta ba. Wajen ƙarfe 6 na yamma, Malam Ali na tsakar gida bakin famfo yana alwala. Ni na zaune kan farar kujerar roba tana ƙara jaddada masa abubuwan da za a yi maka Lisa na fita kunya. Tunda ba ƙaramin gida za a kai ta ba. Wallahi Ali, sai kaga saitin kayan gadon da aka ce mana miliyan 3. Babu ragin ko 5. Saitin kujeru kuma miliyan 2 cip cip. In ba 'ya'yan sarakuna ba, ni ba na jin akwai yadda za a yi ma wannan saitin kayan ɗakin. Ko iya su muka kai mata babu mai rena mu wallahi. Akan dai mu ci kalkala kuɗi mu siya mata tarkacen banza masu ɗan banzan araha. Ba za a ga darajarsu ba. Don haka ni dai ga 500,000 ina da shi a ajiye. Farida za ta kawo miliyan 1 ta ce. Ita Zara'u dama babu ita a lissafi in ba dogon hancinta za ta kai kasuwa ta siyar ba. Don haka nake baka shawara. Wannan gidan naka na Marida da nawa, ka siyar kawai mu fita kunya. Ko miliyan 4 aka samu aka sayar da gidajen, haka sai mu fitar da ƴan mu kunya gidan sarauta, Ali. Wallahi hankali na a tashe yake. Ga lokacin da aka saka ba mai tsawo ba. Kan ka ce me za ka ga kamar gobe ne. Malam Ali da ke ta sauraron ta, ya idar da alwalar da yake yi sannan ya ce, "Allah ya rufe asiri ya nuna mana yadda za a yi. Amma sayar da gida kan bai taso ba ne ne. Shikenan fa gare mu." A fusace ne ta ce, "Ba za ka raba kanka da kalaman nan na shikenan gare ka ba? Shi kuma wannan da muke ciki na gwamnati ne?" Malam Ali dai bai ce mata komai ba. Dan su ne suke mai gidan nan kallon gidan zaman su, amma ban da shi. Har cikin ransa ya riga ya sa cewar gidan ne aka ba sa ya zauna na dan wani lokaci ya tashi. Tsayuwar mota suka ji a kusa da gate. Ni ta kalli gate din, can ta ce, "Kadai tsinanin iyayen Abdul nan ne suka sake biyo ka." Miƙewa ta nufi gate din, fuskar ta babu rahama. Wasu manyan mata ta gani har su huɗu cikin shiga ta alfarma. Suna kallon da suka ce, "Sannu." Ni ta koma gefe ta ce, "Yau sannun ku. Ko batan hanya kuka yi ne?" Ɗaya daga matan ta ce, "Ba nan ne gidan sa Halisa ba?" Nene ta ce, "Eh, nan ne." "Khalisat ba? Malaman makarantar su ne halan." Matar ta ce, "To mu dai shiga daga ciki ko?" Nene ta juya ta koma ciki da sauri tana cewa, "Bismillah ku, sannan ku da zuwa. Ai Khalisan mata ɗin yi tafiya ba ta nan, amma ku shigo ciki." Suna biye da ita har zuwa falon gidan. Shi dai Malam Ali bai ce masa komai ba, kamar yadda babu wanda ya ce masa komai balle su gaishe sa. Nene na shiga falo, ta kore yaran mamishi ta ke zaune suna kallo. Duk suka fita daga falon. Kowace a cikin matan ta samu kujera ta zauna a falon. Nene na murmushi ta ce, "Halan kun samu labarin an saka mata rana ne. Bari in kira muku uwarta, tana ciki." Da sauri ne da ta tafi ɗakin Umma ta sanar mata Khalisat ta yi baƙi, kamar malaman makarantar su ne na Amurka. Don kowace shiga ta yi ta alfarma ga gwalagwalai. A tare Umma da Anti Farida suka fito falo. Haka kawai Umma ta ci gabanta ya faɗi. Ta dai ƙaraso falon ta zauna ta gaishe su, duk suka amsa. Anti Farida ma ta gaishe su tana kallon su. Ledan fiyota guda ne na ta kinkimo ta kawo musu tsakiyar falon. Ta ajiye tana cewa, "Wallahi yaran duk sun shanye wanda yake firjin mai sanyi." Matar da ke tanka ne na tun ɗazu ta ce, "Mun san duk ba ku san mu ba, ba ku kuma san daga inda muke ba." Ni na ta ɗaga kai ta kalle ta sai kuma ta ce, "Ba malaman makarantar suka Lisa ɗin ba ne na Amurka?" Matar ta ce, "Ko ɗaya.
Ni suna na Hajiya Fatima, kuma ni ɗin ƙanwa ce ga mai martaba Sarkin Bauchi. Kabbara ne ta saki ta miƙe tsaye tana tafi hannu ta ce, "Lale lale marhaban, sannan ku da zuwa, ashe manyan baƙi muka ba mu sani ba. Wallahi ba a sanar mana kuna hanya ba." Hajiya Fatima ta ce, "Yana da kyau da ki fara sauraron mu ki ji me ke tafa da mu, tsohuwa." Ne ta zauna kan kafe tana ƙare musu sanda zuwa baki hakunni. Hajiya Fatima ta nuna wacce take zaune a gefenta ta ce, "Fulani Asiya kenan, matar yayanmu marigayi Sarki Ahmad Yusuf, mahaifiya ga Ahmad Jawad." Ne ta shiru tana kallon mami da idanuwanta kamar za su fito. Haka ma Umma da Anta Farida da duk jikinsu ya sanyi tun Hajiya Fatima bata fara introduction ba. Suna ganin sun san babu alkhairi a tattare da zuwan su dama. Hajiya Fatima ta ci gaba da magana cike da isa daga dara. Tana nuna wacce ke zaune akan two-seater ta ce, "Wannan Hajiya Aisha kenan, kanwar Fulani Asiya. Ta kusa da ita kuma Hajiya Nafisa, kanwar matan mai martaba sarkin yanzu." Ne na ta yi ƙarfin hali ta ce, "To, Allah Ubangiji dai ya sa lafiya. Dan ni ban gane wannan kan zuwan naku ba kuma." Hajiya Fatima ta ce, "Gaskiya ba lafiya ya kawo mu ba, tsohuwa. Duk da zuwa muka cikin lumana ba tare da wani tashin hankali ba." Ni na ta daga kai ta kalle ta baki buɗe, cikin nutsuwa mami ta fara magana ta ce, "Ni ce mahaifiyar Jawad, kuma Jawad shi kaɗai Allah ya bani a duniya. A burukan da nake da shi akan Jawad a duniya, babu auren bazawara a ciki ko kuma auren wata kabila can baya ga cikakkiyar Bahaushiya Hausa Fulani. Tun daga neman auren da aka zo aka yi na ɗana, har aka saka rana bani da masaniya akan ko ɗaya. Sannan duk wani batutuwa na kashe uban dukiya da Jawad ya dinga yi akan ƴarku da ma ku kanku, babu wanda ban sani ba. Amma duk ba wannan ne damuwata ba. Kuma ba zan ce zan amshi duk wani abu na alkhairi da ya yi muku ba. Kamar yadda na ce muku, mun zo cikin aminci ne, babu tashin tashina. Don haka tun da girma da arziki, ku cire ran auren ƴarku da ɗana Jawad. Idan ba haka ba, wallahi duk wani mummunan matakin da na ɗauka akan ku ka siya. Ƴarku ba sa auren Jawad ba ce, dan shi ɗin ɗan gidan sarauta ne. Dan sarki jikan sarki, babu abin da zai da ƴarku bazawara. Kai ko da ba bazawara ba ce, wallahi babu abin da zai da wata kabila wacce ba ma ta ƙasar nan ba. Ina sake jaddada muku, tun da girma da arziki, ku janye batun auren ƴarku da ɗana." Cousin sister ɗin anti mai suna Anti Nafisa ta ce, "Iya ta tsasa da kuka yi ma ya isa haka. Dan hidimar da ya muku, in muka ce ya fi na miliyan 200 tsabba mai ƙarya ba. Da a ce tsiya ya kawo mata gidan nan, wallahi sai mun kwaci. Amma mun zo muku cikin lumana. Dan mu ɗin ba ƙananan mutane ba ne, kuma mun fi ƙarfin dukiyar da Jawad ya kashe muku. Kawai abin da za ku yi a zauna lafiya shine ku janye batun auren nan cikin ruwan sanyi. Tun kan tijara ya biyo baya." Hassan ne na ta ƙasar bakin da ta hangame zaune akan kafet cike da mamaki. Anti Farida ta yi wani murmushi tana kallon su ɗaya bayan ɗaya ta ce, "Mu janye batun aure? Sai ka ce mu muka je neman auren Jawad ɗin? Ina ce waɗanda suka zo neman auren su za su dawo su janye, sannan su amshi kuɗin da suka kawo. Kuma ni a iya sani na ba mata ba ne suka zo neman auren Khalisat. Mazan nan dai da suka zo neman auren su muke tunanin za su sake dawowa su ce sun janye, a maido musu da kuɗin ɗansu. Ko kuma mafi sauƙi, in kin sa da ɗanki, ai daga gida zaki masa umarnin ya janye, ba sai kin zo mana nan ba. A yanzu mu dai ba mu da sauran magana da ku, sai dai iyayenmu za su saurari wakilan mai martaba. Duk dai ban san ko gidan sarautar naku har ɗan kwali da ɗan kwali na zama batun neman aure ba." A tare Hajiya Fatima da Hajiya Nafisa suka miƙe, suka daka mata wani tsawa suna nuna ta da ɗan yatsa. Hajiya Nafisa ta ce, "Ke ƙaramar ƴar iska, mu ke gaya magana? Kin san su waye mu? Who the hell do you think you are?" Anti Farida ta ja wani dogon tsaki ta juya ta bar musu falon. Alamar bata da lokacin ci gaba da ba su amsa. Cikin azama Anti Nafisa ta bi ta a fusace, mami ta sauran dakatar da ita ta ce, "Dawo Nafisa, dawo, dawo ki ƙyale ta. Kyale ta kawai." Umma da ke hawaye ta dinga ba su haƙuri a rikice tana cewa, "Insha Allah duk ba sai kai ga haka ba. In dai ta ɓangaren mu ne, babu batun wannan auren da izinin Allah. Mu mun janye, ba wannan batun insha Allah. Dan Allah ku yi haƙuri." Miƙewa mami ta tana kallon Umma cikin nutsuwa ta ce, "Da ya fi muku, dan in ba ku janye cikin lumana ba, za ku janye saboda tashin hankali. Ba na haɗa ɗana da kowa, kuma ba don kowace irin mace na haifo wa ɗana duniya ba. In ma wani abu kai wa Jawad irin naku na 'yan ƙabilar ku, to tun warku warware sa. Tunda kun tatsa arziki sa ranku daga jikinsa, har da siya muku gida. To dan na fi ƙarfin abin da ya muku ba zan amshe ba. Kawai dai ina mai muku gargaɗi da babban murya. Ku raba kanku da ɗana, ku nisanta kanku da ɗana." Mami na kaiwa nan tana ƙofa. Sauran matan suka bi bayan ta suna yatsuna yatsune. Rabon ne da shiga irin wannan shock ɗin tunda motar 'yan sanda suka zo tafiya da Malam Ali a farkon case ɗinsa da baban Abdul. Umma ta zauna akan kujera ta dafe kanta ta dinga kuka. Mama ce da take makale bakin ƙofar ɗakin ta sai zazzara ido take yi. Ta ji karasowa cikin falon. Sai a sanin ne ta samu bakin sakin salati ta rushe da matsanancin kuka kamar wacce aka aiko mu da mutuwa. Duk wani abin da aka yi, Malam Ali da ke zaune a balkoni yana ji. Har su mami suka fito ba su ce masa komai ba, suka nufi gate. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida anan za mu kwana.
Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah, inda zan kamo kashi na 61. Kada ku manta, a ranar Asabar da yadda Allah a cikin tashar mu ta Limamin Tsakar Gida za mu fara gasar fitattun ƙarshen shekara, wanda na san wasu ku da dama sun san yadda gasar take gudana. Da fatan za mu kasance da ku a ranar da yadda Allah, wanda kuma gasar ba za ta hana mu kawo wannan labari ba. Wala Allah ma har da ƙarin wani labarin da za mu ci gaba da kawo a wannan tasha. Tun da dama bisa ga ka'ida muna kawo labarai biyu ne a wannan tasha, can muna kai uku. Za mu ci gaba da kai labaranmu guda uku a wancan tasha ta Limamin Tsakar Gida, wanda su ne na gasa. Nan kuma labaran da ba na gasa ba za mu ci gaba da karanta su a nan. Cikin waɗanda ba su samu nasarar shiga cikin gasa ba, da wasu waɗanda dama muna tare da su, da wasu waɗanda dama suna hannun mutum kafin mu fara wannan shirin gasa. Ku ci gaba da kasancewa tashar Tsakar Gida, naku har kullum Umar Mai Sanyi, Limamin Tsakar Gida.